Akan mutanen da ba su ɗauki mace a bakin komai ba. Mace ta fi ƙarfin a ɗauke ta ba a bakin komai ba, saboda mace tana da wata daraja wacce ba komai yake da wannan darajan ba. A rayuwa idan aka ce maka wani abu ne mafi daraja, idan baka sako mace a ta farko ba, za ka saka ta a ta biyu. Ballantana ma darajar mace ma ba a haɗa shi fa da komai. Akwai mutanen da suke wulaƙanta mace wanda ba su ɗauke ta a bakin komai ba. Mace ta fi ƙarfin ka wulaƙanta ta. Mace ta fi ƙarfin duk wannan. Kana da mata baka san darajarta ba, baka san mutuncinta ba. Matan banza? Su matan banza na waje su ka fi sani da daraja da mutunci? Kana kuskure. Kana kuskure. Ka daraja matarka. Duk inda aka ce yau wannan ba ma matarka ba, duk inda aka ce yau wannan mace ce, ko yarinya ce, ko tsohuwa ce, ko dai irin dai wanda suka manyanta dai ko tsaka-tsaki, wallahi ta fi ƙarfin ka wulaƙanta ta. Ta fi ƙarfin ka wulaƙanta ta. Sannan mu ma mata mu ƙara kama kanmu da mutuncinmu da darajarmu, mu natsu, mu san me muke yi. Saboda yau wani namijin idan ka ga ya wulaƙanta wata macen, ita ta zubar da mutuncinta da darajarta da har ya sa shi ma ba zai ganta da mutunci ba. So don Allah mu ma mata mu taimaka, mu ƙara gyara kanmu, mu ƙara tsare mutuncinmu a duk inda muke, mu san me muke yi. Saboda a gama da daraja, mu ƙara ɗaga darajar mu kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga darajar mu. Ubangiji ya ɗaga darajar mu. Don Allah. Ya ke ‘yar uwata, shin kin san kina cikin babban hatsari yayin da kike tsaye da wani wanda ba a sani ba a gidanku da sunan zance? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan babban hatsari ne yayin da za ki samu wani ya zo gidanku zance wanda ba a san shi ba. Menene hatsarin da yake cikin shi? Na farko, ya kamata a ce idan kika yi sabon saurayi, idan aure ya zo, a san shi a gidanku, ko da ba auren ki ya zo yi ba, daga lokacin kika yi sabon saurayi, gabatar da shi a san shi a gidanku. Kin san saboda me yasa? Saboda gudun matsala. Saboda gudun matsala. Matsala zai iya biyo baya. Wani abu ya zo ya faru. Na farko, babu wanda ya san shi a gidanku. Ke ma ɗin baki san shi ba. Maybe outing kuka haɗu, maybe kin je bikin ƙawa ne kuka haɗu, maybe kin je siyan abu ne bakin titi kuka haɗu, maybe dai just kun haɗu dai a kan titi a dai hanya haka. Baki san shi ba, baki san daga inda ya fito ba. Daga lokacin da yake buƙatar ganin ki ko yake buƙatar ganin shi, zai zo gidanku ya zo ya same ki, ko kuma ku haɗu a wani guri. Shin wani abu idan ya zo ya faru tsakaninki da shi, Allah ya kiyaye, ta ina za ki fara neman shi? Ta ina za ki fara neman shi? So ya kamata a ce duk lokacin da kika yi sabon saurayi, a sani a gidanku. A bincike shi, shin daga ina kake, a wace unguwa kake, iyayenka 'yan ina ne, saboda gudun matsala, yanda idan wani abu ya tashi dole an san ta inda za a fara neman sa. Su ma iyaye suna wani sakaci. Ya kamata a ce ku lura da waɗanda yaranku za su ringa tsayawa. Ya dace ki kula wannan? Bai dace ki kula shi ba? Shin menene sana'an shi? Wane tarbiyya ya samu? Shin yarinya ta wane tarbiyya na bata? Tarbiyyar da na bata zai ja ra'ayin shi a samu matsala, ko kuma tarbiyyar shi da ya samu daga gurin iyayen shi zai iya jin ra'ayin nawa 'yar har a samu wani matsala? Ya kamata kuma iyaye ku dinga bincike yayin da 'ya'yanku suka samu manema aure. A yi bincike. Bincike na da kyau a musulunci, amma an ce kada a tsawaita bincike, saboda kar a je a binciko abin da ba haka ba, amma yana da kyau a yi bincike daidai Yanda za a iya gane komai, yanda ko menene ya tashi za a tafiyar da shi cikin sauƙi. Ya kamata a ce iyayenmu su dinga kula da wa'innan abubuwan. Mu kuma 'ya'ya mata mu dinga sanin da wa za mu tsaya, mu dinga sanin da wa za mu tsaya a lokaci zuwa lokaci, mu dinga sanin da wa za mu dinga mu'amala. Saboda akwai wanda zai zo ya ce yana son ki. Da ya zo ya ce yana son ki, maybe wani mugun nufi ne ya kawo shi gurin ki. Kin gani, idan ba a san shi a gidanku ba, baki san daga inda ya fito ba, baki wani bincike, ƙwaƙƙwaran bincike akan shi ba, har abu yayi nisa yayi nisa, ya zo ya samu abin da yake so, ya zo ya ci mutuncin ki ko wani abu haka. Shin ke ta ina za ki fara? Da farko kina gaya wa iyayenki, mahaifiyarki me za ta fara ce miki? Waye shi? Ko kuma a ina za a same shi? A ina yake? Ba ki da wa'innan amsoshin. Za ki ce mata baki sani ba, za ta ce to ke ina kuka haɗu da ita, kuka haɗu da shi? Dole za ta miki wannan tambayan. Mun haɗu da shi ne a gurin biki, ko mun haɗu da shi ne a gurin wani taro, ko da kika aike ni ne muka haɗu da shi. To da aka aike ki kuka haɗu da shi, in aka fara neman shi, inda kuka fara haɗuwa a nan za a je a same shi? Ba nan za a je a same shi ba. Kaga illar rashin binciken kenan. Dole daga lokacin da wani ya ce yana so ya shiga cikin rayuwanki, dole ki binciken shin waye, daga ina yake. Dole ki binciken shin waye shi, daga ina yake. Saboda me? Saboda gudun matsala irin wannan. Wannan fa ba ƙaramin matsala ba ce, babban matsala ce. Wala wani ne kawai ya zo ne ya ɗauki rayuwarki. Ya zo ne ya ɗauki rayuwarki, to amma kuma ba zai ɗauke ta a lokaci ɗaya ba, sai ya bari ya shiga jikinki. To lokacin da zai shiga wannan jikin naki, idan kina da hankali dole za ki wani bincike a kan shi. Idan kika bincike a kan shi, alamomi suka tabbatar miki da bai da gaskiya, ki rabu da shi. Amma rashin wannan binciken shi zai sa cikin sauƙi ya miki abin da ya kawo shi kuma ya wuce ya barki. Ya wuce ya ƙyale ki. Kin ga kin yi sakaci. Kin yi sakaci. To don Allah mata 'yan uwana, ina jawo hankali gare ku. Mu guji irin wa'innan abun. Mu dinga bincike, mu dinga sanin da wa'inda za mu dinga mu'amala. Mu dinga sanin da wa'inda za mu dinga zamantakewa. Mu dinga sanin irin mutanen da za su shigo jikinmu, wa'inda ya kamata a ce sun shigo jikinmu da wa'inda bai kamata su shigo jikinmu ba. Kai da gani ma akwai mutumin da idan kika gan shi bai kamata ma ya shigo jikinki ba. Bai kamata ki bari ma ya raɓe ki ba. Ba sai an gaya miki ba, kina ganin shi kin san ma bai kamata ki bari ya raɓe ki ba. Amma kawai saboda abin duniya ko wani abu, kawai zaka ga wasu kawai su dai duk wanda ya zo muna maraba da shi, duk wanda ya zo muna maraba da shi. A'a, ke mace ce, kina da ‘yancinki, kina da daman da ya kamata a ce yau kin zaɓi wanda kike so ki mu'amala da shi da wanda baki so ki mu'amala da shi. Rayuwarki ce, yanda kika tsara haka zai tafi. In kin so ya tafi miki mai kyau, zai tafi miki da kyau. In baki son haka, zai tafi miki a haka. Don Allah mata mu lura, mu kiyaye, mu lura da wa'inda za mu tsaya da su, mu lura da wanda za su shiga cikin rayuwarmu.